Ta kai jiya shine hari mafi muni da ta taɓa kaiwa tun lokacin da aka tsagaita wuta na yaƙin da aka yi na kwana 39 a February 28. Ba ta taɓa kai hari kamar wannan harin da ta kai ba. Iranian TV, Iranian News, affiliated news ma su ma sun ruwaito haka, inda suka ce Amerika ta kai hari a Chabahar Port, wato jirgin ruwan, tashan jirgin ruwan ƙasan Iran, ta kai hari a gun, inda ga ya kama da wuta, da kuma Imam Ali Hospital. Imam Ali Hospital sun kai hari a gun. Sannan kuma sun kai hari a Coastal Surveillance Asset, sun kai hari a military logistic, sun kai hari a drones storage. Amma duk da haka ƙasan Iran sun kaɗo wa'annan missile da suka yi amfani da shi wurin kai hari. Bom bama ɗin duk an kakkaɗo shi, bai yi nasara ba. Sun kai hari mai muni amma ba su yi nasara ba. Inda suka yi nasara shine sun kai hari an ga tashan jirgin Chabahar ya kama da wuta, sannan kuma asibitin Imam Ali ya kama da wuta. Sannan akwai inda suka kai hari again, sun kai hari a Abu Musa Island, sun kai hari a Bandar Sirik Province, kudancin ƙasan Iran, sun kai hari a that is kudanci da arewaci, duk sun kai hari a gun. Amma sai dai wani wuri sun yi nasara, wani wuri ba su yi nasara ba. Sun kai hari a Kalon Golestan Province. Sannan kuma sun kai hari a Bushehr. Bushehr ɗin nan yana nan kusa da power plant na ƙasar Iran ne, amma power plant, kamar yadda na muku bayani jiya, wayansu da ba sa karatu amma sai ka zo yana so ya maka bayanin wai abin da ya faru. Wai ina son yin bayanin cewa kusa da power plant ya kama da wuta, ba power plant bai kama da wuta ba, amma Bushehr yana kusa da power plant na ƙasar Iran, ya kama da wuta kusa da, ba wai power plant ba. In an ce maka kusa da, ba wai gun ba. Misali, kamar a ce ga gidanka a nan, sai gefen gidanka ya kama da wuta, kaga ba gidanka ba ne ya kama da wuta. So abin da nake so in sanar da mutane jiya, za ga wani har yana cewa ƙarya ne, kaza da kaza. Wayansu mutane ba sa karatu thoroughly, amma sai ya fito ya ce maka wai yana so ya gaya maka abin da zai faru, abin da yake faruwa, wanda mu muna hana ido mu bacci muna gaya muku abubuwan da yake faruwa. Amma sai ga wani har zagi ma yake yi, yana so ya nuna maka cewa maka ya in ka faɗi abin da ya faru, yana so ya gaya maka cewa kaman kana against ne ma, kana against ne shi, kaman kana against ne ƙasar Iran. Wato harin da ya faru a ƙasar Iran, ƙasar Amerika ta rushe lasisin da ta bawa ƙasar Iran na sai da mai. Ta rusa lasisi bayan ta ce ƙasar Iran ta kai hari a jirage guda biyu, don haka wannan karya alkawari ne, ta yanke wannan lasisi. Inda National Security Spokesperson Ibrahim Reza, inda ya maida wa ƙasan Amerika, inda ya ce Amerika idan suna son mai ya yi tsada ne a duniya, to wannan ba damuwa, su suna maraba da wannan. Sannan suna so su sanar da Amerika cewa fa suna da wani ƙarfin soja da Amerika da bata sani ba, amma za su fidda shi wannan karo. Sannan kuma idan suka ci gaba da attacking ɗinsu, to lalle za su fita daga wannan United Nations Non Treaty Proliferation, wato wannan agency da suke lura da ƙasan da za su mallaki makamin nukiliya. Ya ce za su fita da shi, kuma za su creating ɗin bomb nasu, kuma za su yi surprising mutane a tsakiyar yaƙi inda aka ci gaba da attacking ɗinsu. Sannan kuma suna sanar da ƙasashen GCC countries, Gulf Cooperation Council, akan wanda suke goyon bayan ƙasan Amerika da Isra'ila, to lalle su shirya cewa da gas da rijiyar gas ɗinsu da rijiyar mai ɗinsu, wallahi za su rusa shi in dai suka ci gaba da goyon bayan wannan Amerika da Isra'ila, suka ci gaba da amfani da sararin samaniyansu. To suna gaya musu fa rijiyoyin gas nasu da mai ɗinsu ne shine zai shiga ukunsa. Allah ya samu dace.